Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 29 na marubuciya Fadila Wan. ‘Yan uwa ba idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke gaya muku. Hanifa ba ta ƙarasa rashin kunyar da take mai bane na ga ta zaro idanuwa ganin Sadiq yana ƙoƙarin rage kayan jikin shi. A ruɗe ta ce, "Me za ka yi?" Daga nan ta fara ƙoƙarin tashi daga kan kujerar, amma ina, tuni ya haye ta ya danne ta da ƙarfin gaske. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Hanifa dai fashewa ta da kuka yayin da ta sanya dukkan ƙarfinta tana ƙoƙarin tashi, amma ta kasa. Nan da nan Sadiq ya fara ƙoƙarin raba ta da suturar jikinta. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka dakata, ka yi haƙuri, kar ka yi min fyaɗe." Daga nan kuma sai na ji ta saki ihu yayin da ta yunƙuro kamar wacce aka dasawa mashi. Domin kuwa Sadiq shigar ta yayi da ƙarfin tsiya, domin a fusace yake da irin rashin kunyar da take mai, har tana cewa wai jikinta ya fi ƙarfin shi ko ma yaushe ne. Rintsa idanuwa ta da ƙarfin gaske saboda wani irin ciwo da ta ji a tsakanin kafafunta. Ji ta yi Sadiq ya dakata lokaci guda kamar yana tunanin wani abu, daga nan kuma ya soma binta a hankali. In taƙaice muku dai zance, duk wani yunƙuri na Hanifa da ta yi domin ta ƙwaci kanta, amma ina, hakan bai samu ba har sai da ya mai da ita cikakkiyar matar aure kamar yadda ya yi ƙudiri a cikin ransa. Kuka kam ta sha shi har ta gaji, ta gode wa Allah. Abin mamakin kuwa, zafin da ta ji da farko ya fara tafiya yayin da take jin kuma kanta kamar ba ita ba. Hanifa wacce ta ji komai ya tsaya mata cak ta buɗe idanuwanta ta gan shi a tsaye yana sa kayan shi yayin da ya ƙura mata idanuwa. Bayan ya gama sa kayan shi ne na ga ya zauna dab da ita kan kujera, ya kwanto ya kai bakin shi saitin kunnenta ya ce, "Mrs. Bunza, ai na gaya miki ba mafarki kike ba, kuma babu abin da za ki iya yi a kan abin da ne miki. Na gaya miki dama. Ba ke ce kike faɗa cewa jikinki ba zai taɓa zama nawa ba? To yanzu ga shi na same shi, sai ki yi abin da za ki. Kuma na same shi a kyauta, jikin naki da kike min rashin kunya a kai." Hanifa wacce ta rufe idanuwanta tana sauraron shi ce na ga hawaye na ta ambaliya bisa fuskarta. Ita dai sauraron shi kawai take yi, amma san kwakwalwarta baya processing na abin da yake faɗi. Gaba ɗaya ji ta yi kamar ba ita ba, kamar an canza mata wani abu a cikin jikinta. Sadiq wanda ya tashi har ya fara tafiya sai kuma ya dawo ya ce, "Eh, ina tunanin lokaci ya yi da zan sake ki kamar yadda kika buƙata. Bayan haka ma ke ba komai ba ce sai matsala a gare ni. Ki shirya, idan na dawo daga tafiyar da zan yi zan mayar da ke wajen fafanki. Na taya ki murna tunda kin samu abin da kike so." Daga nan ya juya ya tafiyar shi ya bar ta tana ƙoƙarin tattaro kalamansa ta gane ma'anar da yake nufi. Ni kam na ce to fa ta faru ta ƙare, girman kai rawanin tsiya. Sadiq dai kam ya yi ɓarna, Hanifa ta jawo makanta, shi kenan ta zama second hand a gidan Sadiq. Waye ya hakaito hakan zai faru? Ku dai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan labari. Tsaye yake a cikin bathroom ɗin shi ya dafe da bangon jacuzzi yayin da ya sakar ma kanshi shawa gaba ɗaya ta ko'ina. Abin da ya faru ɗazu a tsakanin shi da Hanifa kawai yake tunowa. Bai taɓa yin shiri don hakan ta faru ba, bai taɓa kuma aikata irin wannan abun ba. Maganganun da ta faɗi mishi su suka ɓata mishi rai, suka tunzura shi ya yi abin da ya yi. Amma kuma ya ji haushin kansa yanzu da ya kasa controlling kanshi. Ji yake kamar ya mayar da hannun agogo baya don ya goge wannan abin da ya faru, amma kuma ina.
Abin ba zai taɓa goguwa ba, babu abin da yake gani a idanuwansa sai abin da ya faru. Da farko ya yi niyyar yi mata fyaɗe ne kamar yadda ta roƙe shi, amma kuma don ya koya mata hankali, amma kuma daga baya sai ya gane cewa hakan ba mutuntaka ba ce kuma ba 'yan adamtaka ba ce, shi ya sa ya bi ta a hankali. Ya ma kasa yarda wai wannan abin shi ya shiga tsakanin shi da wacce ya fi tsana a duniya, amma kuma ya zai yi, ba zai iya goge komai ba, ba zai iya kuma taɓa gyara hakan ba. Abin da ya sani shine yana dawowa daga tafiyar da zai yi, zai sake ta ya mayar da ita gida, domin kuwa ba zai iya ci gaba da rayuwa da ita ba. Zaune take a cikin ruwan zafi a jacuzzi ɗinta yayin da ta jingina bayanta da wall ɗin jacuzzi ɗin, idanuwanta a rufe suke yayin da ta yi zurfi a cikin tunani. Fuskarta ta nuna alamun tana jin daɗin yanayin da take ciki domin kuwa har murmushi na ga tana yi. Abin da ya faru a tsakaninta da Sadiq ne yake dawo mata. Gaba ɗaya ta kasa mantawa. Ita kam dai ba za ta taɓa mantawa da hakan a rayuwarta ba. Ta ji daɗin abin da ya faru a tsakaninsu, amma kuma dai ta san ta tsane shi. Hakan yana ba ta haushi idan ta tuna cewa ba wai soyayya ce a tsakaninsu ba. Ta san hakan ya faru ne a cikin ɓacin rai da ya mata hakan, amma kuma yadda ya bi ta a hankali ta tabbata irin mutanen nan ne da ko ƙuda ba zai iya cutarwa ba. Ba ta taɓa tunanin cewa Sadiq shi zai sanadiyar sa ta cikin wannan farin cikin ba, wanda ba ta taɓa shiga irin shi ba a rayuwarta. Shi ya jefa ta wata duniya mai daɗi wacce ta tabbatar babu wanda zai ƙara kai ta irin wannan duniyar ban da shi, amma kuma a da fa ta tsane shi. Me yasa wai za ta tsani ma mutum kamar wannan wanda ya nuna mata irin wannan rayuwar? Jinta take yanzu a cikin kaɗaici kamar lokacin da Sadiq ya janye da ya bar ta ya ƙyale ta. A lokacin da ya bar ta ya sha kan kujera tana jin kamar ta rasa wani ɓari ne daga cikin rayuwarta. A yanzu haka ya kamata a ce Hanifa tana kuka ne a dalilin Sadiq maƙiyinta ya raba ta da mutuncinta. Amma kuma abin mamaki mai masu sauraro, murmushi na ga tana yi a cikin fuskarta, to me ke faruwa? Yinin yau ɗin gidan ban ƙara jin motsi ba. Sadiq dai bai dai ko da aka kira sallar magariba ya tafi masallaci bai dawo ba sai bayan isha'i. A yau ɗin ma ya kasa zuwa ya yi dina inda ya saba don kuwa gaba ɗaya bakin shi ba daɗi. Ko da ya dawo gida ya shiga sashen shi kasa zama ya yi zama ya tsanar Hanifa ne ke ƙaruwa a zuciyar shi yayin da yake da na sanin amincewa da aurenta da ya yi. Abin da ya fi ɓata mishi rai shine yadda gaba ɗaya abin ya ƙi fita daga tunanin shi da idanuwan shi. Gaba ɗaya ya yi nadama abin da ya faru ɗin dan bai so hakan ya faru ba. A duk lokacin da tunanin shi ya karkata zuwa wannan abin sai ya ruɗe gaba ɗaya ya zama ya shiga cikin damuwa. Mai sauraro, me wannan kenan? Ƙaramin ofis ɗin shi ya shige yayin da ya buɗe MacBook ɗin shi ya fara neman aikin da zai yi saboda ya manta da tunanin da yake. Amma kuma abin tambayar a nan shi ne, zai iya mantawa? Hanifa dai ko da na koma ɓangaren ta sai ganin ta na yi cikin duvet rungume da filo, gaba ɗaya jinta take cikin kaɗaici, ji take yi kamar da ta mayar da hannun agogo baya zuwa lokacin da wannan al'amarin ya faru, sannan ta dakatar da lokacin har abada.
Ko alama ba ta yi na nadamar gaya mishi maganganun da ta yi ba, domin kuwa da ba ta faɗa mishi su ba, da wannan yanayi ba za ta shige shi ba. Gani ne ta rintsa idanunta yayin da ta ce, "Wai me yake damuna ne? Me yasa nake jin haka?" Ni ko na ce waɗannan amsoshin suna wajenki Hanifa. A wannan lokacin ji take yi kamar ta bi shi sashen shi, amma idan ta je me za ta ce mishi? Ta kula da fushi ya yi abin da ya yi. Fushi yana fushi a kan abin da ya ne. Kuma ya yi hakan ne don ya fusata ta, amma kuma sai ta yanke gobe za ta je wajen shi ɗin, to ta ce mishi me. A haka ta dinga juya a kan gado yayin da take jin wani yanayi na daban yana ziyartar ta. Take jin kamar ba ita ba, kamar an canja ta ne ta ko'ina. Ita ta kasa bacci sannan ga wata abin da ya faru ya tsaya mata a rai. Hanifa da yara asuba ba ta samu bacci ba, wannan abin ɗaya da ya faru tsakaninta da Sadiq shine take ta tunani. Idanuwanta biyu aka kira sallar asuba, ko da ta tashi sai da ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala, ko da ta idar ta koma ta kwanta, wani bacci mai nauyi ya sace ta. Wajen goma ƙarfe 10:30 na safe ta motsa yayin da na ga ta buɗe idanuwanta, gani ne ta lumshe idanuwa tana murmushi yayin da ta dinga tuno irin mafarkan da ta yi na ita da Sadiq. Mafarkai ne kala-kala na ita da shi suna shan soyayyar su abinsu. Wani mafarkin ma har da yaransu guda biyu, mace da namiji, kyawawa masu kama da shi. Ta kasa yarda yadda ta yi waɗannan mafarkai haka, to ko don abin da ta kwanta da shi kenan. Masu sauraro, babu shakka Hanifa ta faɗa tarkon son mutumin da ta ɗauka a matsayin maƙiyinta a da. Tambaya a nan shi ne, ta sani ko kuwa ba ta sani ba? Gani na ta yi tana murmushi yayin da ta janyo filo ta rungume gam. Tsawon lokaci tana cikin wannan yanayi, sai kuma na ga ta zabura da sauri ta tashi zaune yayin da ta yaye duvet ɗin da ta rufe da shi ta ɗauka daga kan gadon. Wata rigar bacci ce a jikinta har ta kai ƙofa, sai kuma na ga ta dawo da sauri ta ɗauki rob ɗin rigar baccin ta sanya sannan ta fita. Sashen Sadiq ta nufa da gudu tana fatan za ta gan shi domin so take ta gan shi. Ko da ta buɗe ƙofar ɗakin shi ta shiga sai ta ga wayan babu shi sai ƙamshin shi mai daɗin gaske. Hanifa ta sani cewar a cikin kalaman da ya furta mata jiya ya ce zai yi tafiya, amma kuma ta kasa yadda cewar ya tafi ɗin ne, don haka ta dinga bin kowane lungu na gidan tana neman shi amma ba ta gan shi ba. Hanyar da za ta gano shi shine kawai ta tambayi Rabi'u, don haka ne ta koma ɗakin ta ta sanyo hijabi sannan ta fita wajen don neman shi. Ko da ta fito ta tsaya a porch ɗin gidan, gani na yi tana kalle-kalle tana neman inda za ta ga hango Rabi'u. Rabi'u wanda yake tsaye suna hira tare da Ado Gadina ya hango ta da sauri ya nufi wajen ta ya duka har ƙasa cike da girmamawa ya ce, "Ina kwana ma?" Ta ce, "Lafiya lau Rabi'u, please tashi abinka." Wannan ne karo na farko da ta amsa gaisuwar mai aiki cikin mutuntawa. Ai kam Sadiq ka kyauta. Rabi'u ya miƙe tsaye ce, "Hajiya, kina neman wani abu ne? Kin san fa oga ya ba mu ya yi mana gargaɗi akan kar ku bari in je ko ina ko?" Ta ƙarasa mishi tana murmushi yayin da ta ci gaba da faɗin, "Kar ka damu, babu inda zan je, ogan har ya tafi kenan?" Ta yi mishi tambayar tana fatan ya gaya mata a'a, amma cikin rashin sa'a sai ta ji ya ce, "Tun wajen ƙarfe 6:30 na safe na kai shi airport ma." Gani na Hanifa ta rintsa idanuwa yanda ta ji kamar ta mutu. "Na gode Rabi'u," ta faɗa sannan ta juya da sauri ta shige cikin gida ta bar Rabi'u tsaye yana mamaki yadda aka yi ogan nasu bai sallama da ita ba kafin ya tafi. Shi ma ya kula har ya kai ogan airport kamar a dame yake, duk da ya danganta hakan da tuno rasuwar iyayensu da suka yi a jiya. To koma dai me, Allah ya kawo musu sauƙi. Daga nan ya juya ya koma wajen Ado Gadina suka ci gaba da hira.
Hanifa dai tana komawa cikin gida na ga ta fashi da kuka yayin da ta nufi sashen shi ta shiga ɗakin shi. Kai tsaye ta faɗa kan gadon shi ta janyo filo ɗin shi ta rungume. Ta yi nadamar rashin fitowa da wuri ta gan shi, tana so ta so ta gan shi kafin ya tafi. Na shiga uku ni Hanifa, me yake damuna? Me yasa nake jin haka? Ba zan iya rayuwa ba tare da na gan shi ba. Ya aka hakan ya same ni? Yanzu yaushe zan gan shi, yaushe zai dawo? Tana nan kwance rungume da filo ɗin shi gam ne ta tuno kalaman shi na ƙarshe a gare ta. Eh, wanda yake gaya mata, "Eh, ina jin lokacin da zan sake ki yayi kamar yadda kika buƙata. Bayan haka ma ke ba komai bace sai matsala a gare ni. Ki shirya, idan na dawo daga tafiyar da zan yi zan mayar da ke wajen fafanki. Na taya ki murna tun da kin samu abin da kike so." Zabura ta yi ta tashi zaune yayin da jikinta ya fara rawa, dafe kanta ta yi da hannuwa biyu tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato saki na zai yi idan ya dawo?" Ai kuwa sai na ga ta fashe da sabon kuka. Hanifa dai kuka take yi babu sassauci, nan da nan kanta ya fara ciwo yayin da zazzaɓi ya rufe ta. Da ƙyar ta sauka da kan gadon ta taka a hankali ta shiga dressing room ɗin shi wanda yake ɗauke da ƙamshin shi mai daɗi. Gani ne ta janyo ɗaya daga cikin bathrobe ɗin shi ta yi shirin shiga wanka. Shi ma dai robe ɗin ƙamshi yake yi, kai komai na ɗakinsa duk ƙamshi yake. Da ƙyar ta haɗa ruwan wanka ta shiga, ta yi kusan awa ɗaya a ciki, dama dai ga zazzaɓi da take ji sannan kuma ga wani kasala wajen yin wankan. A daddafa Hanifa ta fito daga bathroom ɗin sanye da bathrobe ɗin shi wadda ta yi mata yawa. Dressing room ɗin shi ta shiga ta kwashe nightie ɗinta ta cire sannan ta wuce ta fita zuwa sashenta. Har a wannan lokacin kuma tana jin zazzaɓin. Ba tare da ta yi wasu shafe-shafe ba ne ta wuce closet ɗinta ta ciro wata doguwar rigar material mara nauyi ta zura a jikinta. Kai tsaye kicin ta nufa inda na ga ta sa ruwan zafi a kettle sannan ta je gefe tana jira. Ina nan tsaye a gefe na ga ta haɗa tea mai kaurin gaske yayin da ta janyo ɗaya daga cikin kujerun island na kicin ɗin ta zauna ta fara sha. Koda ta gama sha ne ta miƙe ta nufi wurin da ta ga an ajiye first aid kit ta ciro PCM. Bayan ta sha maganin ne ta koma ta zauna tare da yin tagumi. Ji ne ta ce, yanzu haka zan yi ta zama kamar mayya a cikin gidan nan? Ya ƙwace min waya kuma ya tafi ya bar ni. Ga tunanin shi da ya addabi zuciyata. Ai kam ba na iya rufe ido ba tare da na ga hoton shi ba. Ta saki ajiyar zuciya sannan ta ci gaba da faɗin, na shiga uku. To wai yadda nake ji shi ma haka yake ji? Idan ni kaɗai nake jin haka, ai kuwa na zama shirmammiya. Wai idan ya dawo sakina zai yi da gaske? Mai faruwa dai ta riga ta faru jama'a. Babu shakka ta kamu da ciwon so duk da dai alamu sun nuna bata gane hakan ba. Lallai Sadiq kam ya ciri tuta. Magoya bayan Sadiq ai kuwa ku zo mu haɗu, mun ci wasa don haka. Don haka dole mu yi fati kuwa. 'Yan tim ɗin Hanifa ya kasuwa, ina labarin girman kai kuma? Shi kenan rawanin tsiya ya faɗi, ya za ta yi kenan? Duka-duka nake cewa sai mun haɗu a gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.